الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 50 a sharhi da muke gabatarwa, Muktasar Shu'ab Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab Iman, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Kuma a yau za mu fara gabatar da sharhi akan reshen imani na 33. Za mu gabatar da sharhi na farko akan reshen imani na 33, shafi na 61 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ƙirga ni'imomin Allah, ƙirga ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce a thalithu wa thalathun min shu'abil iman, reshen imani na 33 shine ta'adidu ni'amillah, musulmi ya yi ƙoƙarin ƙirga ni'imomin da Allah maɗaukake masa. Wannan yana daga cikin rassan imani, ka yi ƙoƙarin ƙirga ni'imomin da Allah ya maka, wa ma yajibu min shukriha, da kuma dalilai da suke nuna cewa godiya game da waɗannan ni'imomi wajibi ne a kanka. Idan baka ƙirga ni'imomin ba, ba za ka iya godiya ga Allah a kansu ba. Ya kawo dalilai waɗanda suke nuna cewa ƙirga ni'imomin Allah yana daga cikin rasan imani, domin yana ƙarƙashin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili na farko shine ayar ƙarshe da ta zo a Suratul Isra, ita ce aya ta 111. Wannan aya ita ce ta ƙarshe a Suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce liƙaulihi ta'ala, saboda cewar Allah Maɗaukaki, wa qul alhamdulillahi. Ya datse ayar, bai kawo ta har ƙarshen ta ba, saboda dama littafin bai son shi ya girma. Allah Maɗaukaki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qul alhamdulillahi, kuma ka ce godiya ta tabbata ga Allah. Kaga Allah yana umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi godiya gare shi. Qul alhamdulillah.
Alladhi lam yattakhidh waladan, Allah wanda bai riƙi ɗa ba, walam yakul lahu sharikun fil mulki, Allah wanda babu wani mai tarayya da shi a cikin mulkinsa. Allah ba shi da tarayya da komai ta wajen gudanar da mulkin shi. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, kuma Allah ba yi da majibinci ta dalilin gazawa. Wato Allah yana da waliyai, Allah yana da waliyai, Allah ka samu na cikinsu. Amma waliyin da Allah ba yi da shi shine min zulli, wato majibinci ta dalilin kaskanci, ta dalilin gazawa. Idan ka gaza sai wani ya taimaka maka, to Allah ba shi da wannan. Wato idan ma aka ce akwai mai jibintar Allah, to ba wai don yana taimakon Allah ba ne, ba wai don Allah ya kasa wani abu saboda ka shi zai marba. Shi yasa aka ce waliyun minaz zulli, minaz zulli wato a dalilin kaskanci, saboda Allah ya kasa yin wani abu sai wani ya taimaka mishi. Allah bai da wannan. Idan ma ka ji akwai waɗanda suke ma Allah ayyuka kamar mala'iku, ba wai taimakon Allah suke ba, suna bautan Allah ne, ibada ce suke ga Allah, da su da babu wannan abin zai tabbata. Saboda ka babu wanda ke wa Allah aiki saboda Allah ya kasa. Don haka idan Allah ya turo annabawa, kar ka ɗauka don babu annabawa Allah ba zai cimma bukatarsa ba. Annabawa da manzanni ibada suke ma Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka in Allah ya nufin ya shirya da mutane, babu malami, ba mai wa'azi, babu annabi, Allah zai iya. Shi yasa ya ce walam yakul lahu waliyyun minaz zulli, waliyyun minaz zulli. Amma Allah yana da waliyyi, saboda ya tabbatar mana cikin Alkur'ani yana da auliya, al'auliya'u waliyansa. To amma waliyin da Allah bai da shi shine mai taimakonsa a dalilin kaskanci. Sai Allah ya ce wa kabbirhu takbira, ka girmama Allah makuran girmamawa. Wannan aya ce ta ƙarshen Suratul Isra, kuma duk umarnin nan Allah yana yin su ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi ya nuna maka waɗannan maganganu, kalmomi da suka zo a wannan aya ta ƙarshe suna ɗauke da bayani muhimmin gaske. Ibn Kasir a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya ce wa qad ja'a fi hadithin, akwai hadisi da aka samu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam sammaha, ya kira ita wannan aya ta ƙarshen Suratul Isra'i da suna Ayatul Izzi, Ayatul Izzi, aya ta buwaya, wato ayar da take nuna buwayar Allah. Idan aka ce buwaya, Allah ya gagari komi, ba abin da ya fi ƙarfinsa, babu abin da ya gagari Allah. Wannan ita ce ayar buwaya, saboda ita ce ayar da take tabbatar maka Allah ba shi da buƙatar komai kuma babu mai taimakon shi. In ka dubi yadda ayar ta zo, lam yattakhiz waladan, lam yakul lahu sharikun fil mulki, lam yakul lahu waliyyun min az-zilli. Saboda haka babu wani mai taimakon Allah cikin al'amuransa. To shine Ibnu Kasir ya ce wa fi ba'd al-asar, akwai labarai da aka samu game da ita wannan aya, annaha ma quri'at fi baitin fi lailatin, babu gidan da za a karanta wannan aya da daddare, fayusibahu saraqun aw afatun, sata ya auku a wannan gidan ko kuma wata musiba. Ibn Kasir ya ce akwai labarai da aka samu game da wannan, amma sai ya yi shiru. Wato duk labaran da suke zuwa suna da rauni, amma dai yana nuna maka ayar tana da muhimmanci ƙwarai. Sai ya kawo hadisin al-Imam Abu Ya'la, hadisin al-Imam Abu Ya'la ina Musnadul Imam Abu Ya'la, hadisin 6671, hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira yake cewa dakaltu ana wa Rasulullah, akwai ranar da ni da manzon Allah ya zamanto mun shigo, wa yaduhu fi yadi, hannunsa yana cikin hannuna, wata Annabi yana riƙe da hannunsa. Fa'ata ala rajulin rathil hay'a, Sai gashi annabi ya iso ga wani mutum, yanayinsa babu kyau, wato kamar yana cikin tsummo kara, akwai alamar talauciya mai tsanani, shine rassul hai'a. Fakala, sai annabi ya ce, abu fulan, baban wane, ma balaga bi kama ara, me yasa har ka kai ga halin da nake gani? Ya aka yi ka kai ga wannan hali, wato na lalacewa da wahala? Kala, sai ya ce, as-saqam wa dhurr, na kamu da cuta, sannan kuma na samu wato damuwa ta rayuwa wanda ya shafi talauci da sauransu, ya Rasulallah. Sai annabi ya ce, a'a, ala u'allimuka kalimatin, ko dai in koya maka wasu kalmomi ne, yuzhibu Allahu anka saqama wa dhurra, Allah zai kawar maka da wannan cuta, kuma Allah zai kawar maka da duk wata damuwa da take tare da kai. Kala, sai mutum ya ce, la, ba na so. Ya ce ma annabi, ba na so. Ma ya surruni biha, ya ce wannan wahala da nake ciki na talauci da cututtuka, ya ce babu abin da zai za a ban wanda ya fi min daɗinsa. Anni shahattu ma'aka badaran wa uhudan, ko da a ce za a ban damar in halarci yaƙin Badar ko Uhudu da kai, wannan hali da nake ciki na fi jin daɗinsa a kan shi. Kaga kenan wato don babu wata ni'ima ga sahabbai da ta wuce halartar yaƙin Badar, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce duk wanda ya halarci yaƙin Badar ya abin da ya ga dama, saboda Allah ya gafarta mishi, dan aljanna ne. To kaga mutum yake cewa ko da damar halartar yaƙin Badar da yaƙin Uhudu, wallahi ban fi son su akan wannan halin da na shiga ba, halin rashin lafiya da jinya. Shine Abu Hurairah ya ce, fa dhahika Rasulullah, sai manzon Allah ya fashe da dariya, sai ya ce, wa hal yudriku ahlu badarin wa ahlu uhudin ma yudriku al-faqirul qani'u? Wato sai annabi ya tabbatar da abin da mutum ya faɗa, ya ce, ai ko da mutum ya halarci yaƙin Badar ko Uhudu, ai ba zai cimma falalar da talaka mai gamsuwa da hukuncin Allah ya cin masa ba. Idan mutum ya samu talauci ya kuma gamsu Allah bai cuce shi ba, mutum ya shiga wata damuwa ta rayuwa ya gamsu da cewar wannan ba zalunci ba ne, to ko da wanda ya halarci yaƙin Badar da Uhudu ne, ba za su cin masa martaba ba. Sai Abu Huraira ya ce, to faƙultu, ni kuma sai na ce, iyaya ya Rasulallah fa'allimni, tunda wannan mutumin da ya ce bai buƙatar waɗannan kalmomi, to ni dai ina buƙata, ya Rasulallah. Kaga shi ba ya bukatan irin wancan tauhidin. Sai manzon Allah ya ce, kul ya Aba Huraira, abin da zaka faɗa ka ce, tawakkaltu alal hayy alladhi la yamutu, na dogara ga Allah rayayye wanda baya mutuwa. Idan aka ce alhayyu ana nufin rayayye. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Wato sai annabi ya karanta mar wannan aya ta ƙarshen suratul Isra'i. To shine Abu Hurairah ce, fa ata alayya Rasulullah, ana nan wata rana sai ga annabi ya zo ya same ni, wa kad hasunat hali, manzon Allah ya ga ina cikin wani hali mai kyau, kaga an samu sauƙin rayuwa kenan. Sai manzon Allah ya ce, mahyam, ce kai madalla, ya aka yi haka? Wato annabi yana cewa cap, Abu Huraira an canza. Sai ce, ya Rasulallah, ba ka koya min kalmomi ba? Lam azal aqulul kalimati, ai ban gushe ba, waɗannan kalmomi ina karanta su, allati allamtanihinna, waɗanda ka koya min. Wannan hadisin Ibn Kasir ya kawo shi a ƙarshen suratul Isra'i, sai ya ce isnaduhu da'if, isnadin hadisin sa yana da rauni. Ya ce baya ga cewar yana da rauni, wa fi matnihi nukara, sannan matanin hadisin ma akwai abin da ya saba ma daidai, saboda ba a kamanta wata falala da falalar da waɗanda suka halarci yaƙin Badar suka samu. To kaga hadisin ko da wannan kaɗai ya nuna cewa bai inganta ba. To amma akwai malaman da suka, kamar misali al-Imam al-Hakim da ya kawo shi, yana al-Mustadrak, hadisin 1876. To kuma al-Imam al-Hakim yana da gaggawan inganta hadisi, wannan dalilin yasa kaga akwai malaman da suke ta aiki da shi, amma hadisin bai inganta ba. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 1547. Sai dai akwai abin da ya inganta kuma daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wanda ya dace da abin da mutumin can ya aikata. Shi yasa Ibn Kasir ya kawo shi a ƙarshen tafsirin, ba don ya karantar da mu abin da ya faru ba, don ya karantar da mu ɗan adam ya kasance mai duba ni'imar da Allah ya mara. Ka riƙa duba ni'imar da Allah ya maka, ka ringa ƙirga ni'iman. Ai misali, idan ka ɗauki wannan labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan koya maka wasu kalmomi da za ka yi, Allah zai raba. Ya ce a'a, halin da yake ciki ya fi jin daɗin sa fiye da komi. Me yasa? Saboda ya gamsu da hukuncin Allah, ya gamsu da hukuncin Allah. To daidai wannan gaba babu shakka haka ne, domin hadisin Abu Hurairah wanda ya inganta yana Sahihul Bukhari. Yanda hadisin ya zo a Sahihul Bukhari, Abu Hurairah ya ce idza nazara ahadukum ila man fuddila alaihi fil mali wal khalqi, idan ɗayan ku ya ga wani wanda Allah ya fifita shi a kansa ta wajen halitta ko ta wajen dukiya, wato in ka ga wani wanda Allah ya sa ya fi ka, tunda ɗan adam zai ga wanda ya fi shi, za ka ga wanda ya fi ka kyau na halitta, za ka ga wanda ya fi ka muƙami, za ka ga wanda ya fi ka dukiya, wata ni'ima ta duniya. To Annabi ya ce idan har wani daga cikinku ya gani, to sai ya ce falyanzur ila man huwa asfala minhu, sai kuma ka duba wa yake ƙasa da kai. Wato duk sa'ilin da ka ga wanda ya fi ka, to kar ka sa wannan a tunaninka, ka waiga tukun ka duba kai kuma wa kafi. Haka manzon Allah ya faɗa, ka duba ka ga wa kafi. Hadisin musamman al-Imam Bukhari ya masa babi wanda ya dace da ma'anar shi, babu liyanzur ila man huwa asfal minhu wa la yanzur ila man huwa fawqahu. Ka riƙa duba na ƙasa, kar ka riƙa duba na sama. Amma duba na sama din ba ganin daman ka ba ne. Shi yasa Annabi ya ce idan ka gani, dan ka'ida ne sai ka ga wanda ya fi ka a rayuwa. Dole sai ka ga wanda ya fi ka ta komai, abin da duk ka sani, wata ni'ima ta duniyan nan sai ka ga wanda ya fi ka. Mulki ne, dukiya ne, kyau ne, ilimi ne. To da zaran ka dube shi, Annabi ya ce sai ka dubi kuma kaiwa kafi. Kaga idan aka ce ka dubi kaiwa kafi, me za ka yi kenan? Kirga ni'imomin da kai Allah ya maka. Kaga za ka ƙirga ni'imomin da Allah ya maka kenan. Saboda idan ka dubi wanda ya fi ka, sai ka rena ni'imar da Allah ya maka. Amma ka dubi wanda ka fi, to za ka fara ƙirga ni kuma Allah ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza. To daga nan sai ka yi ma Allah godiya. Wannan shine hadisin 6125, kuma al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Don haka shi wannan hadisin muttafaqun alai, yana babu unzuru ila man asfala minkum, hadisi na 2963. To wannan riwayar ita ce aka fi yawan karantawa, wanda Annabi ke cewa unzuru ila man asfala minkum, ku riƙa duba wanda yake ƙasa da ku, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, ku daina duba wanda yake sama da ku. To a wannan riwaya sai Annabi ya bayyana hikimar haka. Annabi ya ce in za ka duba ne, kaga wannan riwaya ta al-Imam Muslim, in kai za ka duba ni'imar da Allah ya maka, to ka daina duba wanda ya fi ka, ka riƙa duba wanda ka fi. Yasa Annabi ya ce unzuru ila man asfala minkum. Amma riwaya ta al-Imam Bukhari, idza nazara ahadukum, wannan idan tunanin ya zo maka ko ka gani, Annabi ya ce dalilin da ya sa ya yi mana wannan umarni, fa huwa ajdaru Allah tazdaru ni'matallahi alaikum.
Wannan shine mafi dacewa, domin zai hana ku rena ni'imar da Allah ya yi muku. Ibnu Jarir at-Tabari, babban malamin tafsiri, ya ce wannan hadisin na Abu Huraira jami'un li anwa'in min alkhairi, ya tattaro nau'ukan alkhairi masu yawa. Li'anna al-insana idza ra'a man fuddila alaihi fi dunya, saboda kai dan adam idan ka ga wanda ya fika a nan duniya, talabat nafsuhu misal zalika, sai ka ji ranka yana son kai ma ka cimma wannan. Wannan haka ɗabi'a duniya take. Idan ka ga wanda ya fika a mulki, ka ga wanda ya fika ta dukiya, sai ka riƙa tunanin ina ma in cimma wannan matsayi. Wasu tazkara ma inda min ni'matillah, da zaran ka fara sha'awar matsayinsa, ka rena naka wanda Allah ya baka. Ka'ida ne, za ka rena wanda Allah ya baka. Wa harasa alal izdiyadi, saboda ka daga lokacin kwaɗayin ƙari ya shiga ranka, liyalhaqa bi zalika aw yuqaribahu, saboda me? Ka cimma wannan mutumin, kai koda baka kai shi ba, ka dai kusa, in ji al-Imam Tabari. Sai ce hadha huwal mawjudu fi galibin nasi, wannan ita ce ɗabi'ar mafi yawan mutane, babu makawa, kuma gaskiya ne. Allah ka tsare mu. Wannan ita ce ɗabi'ar mafi yawan mutane. In ka ga wanda ya fi ka, tunaninka ya za a yi in cimmar, ko ya za a yi aƙalla ma dai in kusa. To amma idza nazara fi umuri duniya, in dai abu ya shahi duniya, ya zama kana duba ila man huwa dunahu fiha, kana duba wanda ka fi, zaharat lahu ni'matullahi ta'ala, to a lokacin ne zaka gane akwai ni'imomin Allah gare ka. Amma duk sa'ilin da kake duba wanda ya fi ka, ba za ka gane ni'imar Allah ba. Kuma gaskiya ne. Ai shi yasa wancan mutumin da annabi ya ce an koya maka addu'a, ya ce a'a, wannan ni'imar ta fi mun komi, saboda ya dubi ni'imar da Allah ya mai sai gama ai shi ba ma wata damuwa, ba shi ma da wata damuwa. Ta idan annabi ya bashi wannan addu'a yayi, ba mamaki mata zama dalilin halakarsa. Amma wannan damuwar na talauci da rashin lafiya ya sa ya yi tunani akwai ni'imomin da Allah ya mar wanda ya fi wani. So kaga kenan wannan halin ya ƙara mai tauhidi, wannan halin ya ƙara masa tauhidi. Ya ce to don haka duk sa'ilin da kake duba wanda kafi, to za ka iya gane ni'imar Allah, fashakaraha, sannan ma ka iya godiyan. Ka san matakin farko shine ka gane ni'iman. Idan baka gane ni'imar ba, za ma ka je mataki na biyu shine na godiya ba. Domin idan baka gane ni'imar ba, shaidan ya riga ya dora maka linzami. Idan kai iya ƙoƙarin ka cimma wannan, misali in ta dukiya ne, ka yi iya ƙoƙari dukiyar taka dai bata kai nashi ba, ko mukami, ka yi ƙoƙarin ka kai matsayin nashi baka kai ba, me zai faru? Sai ka fara tunanin barin kashe shi. Kaga halaka ta zo, halaka ta zo. Don haka sai ka gane ni'imar da Allah ya maka, sannan ma za ka iya godiya. Kuma abin da yake hana mu godiyan, saboda muna hangen abin da Allah bai ba mu ba, ba ma duba wanda Allah ya ba mu. Inda muna duba abin da Allah ya ba mu, tawaba nan take mutum zai yi tawali'u wa fa'ala fihi alkhaira. Zaka ga idan ma talauci kake, wannan talaucin bai hana ka alkhairi, saboda kana ganin Allah ya maka wani abin da dalilinsa zaka samu aljanna. Wannan bayanin duka yana Sharhu Sahihi Muslim, sharhin wannan hadisin na Abu Huraira, yana juz'i na 17, shafin 397. Shi ma Ibn Hajar a Fathul Bari ya tabbatar da ilimin da yake ƙarƙashin wannan hadisi, yana mujallar na 11, shafin 329. Hadha alhadisu jami'un lima ma'anil khair, wannan hadisi ya tattaro duk wata ma'anan alkhairi. Li'anna almar'a la yakunu bihalin tata'allaqu bid-din min ibadati rabbih mujtahidan fiha. Ibn Hajar ya ce don kuwa don ya ɗauko sharhin wasu magabatansa waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari, ya ce abin da malamai suka ce, idan ma ta sashin addini ne, ka dawo ga ibada, la takunu bi halin tata'allaqu bid-din min ibadati rabbika mujtahidan, Duk iya ƙoƙarinka ta wajen bautan Allah, ya ce illa wajada man huwa fawqahu. Wallahi a duniya sai ka samu wanda ya fi ka. Kama dawo gefen addini, duk inda ka kai ga bautar Allah akwai wanda ya fi ka. Famata talabat nafsuhu alluhuqa bihi, duk sa'ilin da mutum yake ta ƙoƙarin sai ya riski wannan, istasgar halahu, sai ya riƙa rena nashi halin, fa yakunu abadan. To amma ta gefen ibada haka ake so, ya kamata mu gane. Ta gefen duniya akasi ne. Ta gefen duniya ake cewa ka duba na ƙasa, ta gefen lahira fa dubi na sama. Saboda haka idan ka ga wanda ya fi ka yawan sallah, dage, ka dage, kuma har abada ba za ka kai shi ɗin ba. Amma abin da Ibn Hajar ya ce, malamai suka ce dagewarka za ta sa ka cimma wani halin da in ba dan wannan ƙyashin ba da baka kusanci Allah ba. Fa yakunu abadan fi ziyadatin tuqarribuhu min rabbih. Saboda haka kullum kana daɗa ƙara kusantar Allah. Saboda wannan yana salloli ko yana karanta Alkur'ani a kwana 7, ni ma sai na yi. Saboda haka ka dage, ana yi a kwana 10, ina laifi? Inda baka sa wannan kyashin ba da baka yi hakan ba. Wala yakunu ala halin fi khasisatin min ad-dunya. Sai Ibnu Hajar ya ce to wannan gefen addini kenan. Idan kuma ka dawo gefen duniya, duk wani halin da kake ciki mafi kaskanci, illa wajada min ahliha man huwa ahsan minhu halan. Duk wahalar da kake sha akwai wanda ya fi ka, duk daɗin da kake ji akwai wanda ya fi ka. Fa idza tafakkara fi zalika, saboda ka in kai tunani, alima anna ni'matallah wasalat ilaihi duna kasirin mimman fuddila alaihi bizalik. Da za ka riƙa duba na ƙasa da kai ta gefen duniya, to za ka ga ni'imomin da Allah ya maka waɗanda dubun dubata ba sami irin shi ba, mutane da yawa ba samu ba. Iza tafakkara fi zalika, amma sai mutum ya yi tunani. To idan ko kana haka, wasalat ilaihi duna kasir mimman fuddila ilaihi bizalik min ghairi an amrin aujabahu, fayulzimu nafsahu shukura. Da zaran kana tunanin waɗanda kai kafi, to wannan tunanin shi zai tilasta ka riƙa cewa kai Allah na gode. Kai ne kake da ido ɗaya, sai ga makaho a gabanka. Ai babu shakka kana cikin wata ni'ima ko? Kai naka idan ma ɗaya ne, wancan ko bai da kuda, biyun gaba ɗaya ya rasa su. To haka ne hatta shi makahon kuma akwai dubun dubata waɗanda ya fi su. Domin akwai mutumin da yana ji yana gani amma bai iya motsi, yana kwance, ya fi shekara bai da lafiya. Kai ko idan kawai ka rasa, amma kana walwala ko ina. To don haka malamai suka ce wannan tunanin shi ke tilasta ma ɗan adam ya yi ma Allah godiya. Wato matakin farko shine ƙirga ni'iman Allah. Wannan ƙirga ni'iman shi yake kai ka ga mataki na biyu, iya gode ma ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu iya. Shine sai kawo misali Ibnu Hajar kenan, wannan duk bayanin yana Fathul Bari. Ya kawo misali da hadisin Abdullah bin Amrin. Abdullah bin Amrin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khaslatani, akwai halaye biyu, man kana tafihi, duk mutumin da aka samu halayen a tare da shi, katabahu Allah, Allah zai rubuta a wurinsa wannan mutumin ya cimma abu biyu, shakiran sabiran. Ka san matsayi biyun nan gaba ɗaya su ne jarabawan duniya: gode ma ni'imar Allah, haƙuri da jarabawar Allah. Wannan abu biyu su ne gaba ɗaya rayuwar duniya. Idan aka same ka da halaye biyun nan, to a wurin Allah za a rubuta ka ci jarabawan duniya gaba ɗaya. Domin idan aka ce gode ma ni'iman Allah, jarabawan masu hali kenan, jarabawan waɗanda Allah ya sauwaƙe musu rayuwa, in ma ta dukiya ko ta lafiya. Idan Allah ya baka, jarabawarka ita ce kayi godiya. Idan kuma idan musiba ce ta same ka fa, jarabawarka rashin lafiya, talauci. Me jarabawar? Me ake so wurinka? Haƙuri. Kaga kenan haƙuri gefen wanda ya samu ibtila'i. Sannan wanda ko Allah ya wadata shi, jarabawarsa ita ce godiya.
To sai zama an rubuta abubuwa biyun nan gaba ɗaya kaci. Sai Annabi ya ce na ɗaya, wato wanda yake cin jarabawan shine mutumin da ya haɗa abu biyu. Sai Annabi ya ce man nazara fi duniyahu, idan duniya ce sai ka riƙa dubawa ila man huwa dunahu, wanda ya kasa ka. Kuma duk sa'ilin da ka duba ka ga wanda ya kasa ka, fahamidallah ala ma faddalahu bihi alai, sai ka ce alhamdulillah da ka fifita ni akan wani. Duk sa'ilin da ka dubi wanda ka fi, sai ka yi ma Allah godiya. Ba wai ka yi tunanin kawai ka yi shiru ba. Abinda ake so da kai, duk sa'ilin da ka gane ni'imar Allah, nan take ka yi ma Allah godiya. Kana iya faɗa da harshe, kana iya faɗa a zuciyarka, saboda in ka faɗa a bayyane, malamai suka ce wancan mutum yana iya zama masa illa. Misali, mutum ne bai da lafiya, yana cikin wahala. Ai abin da manzon Allah ya faɗa kenan, inda za ka yi ma Allah godiya bai jarabce ka da irin ciwon shi ba, to Allah ko zai raba ka da wannan ciwo har ƙarshen rayuwarka. Ba shakka hadisi manzon Allah ya faɗi wannan. To kaga in za ka yi wannan addu'a, ya ba za ka faɗa a gaban shi ba, sai ka yi a zuciyarka. To Annabi ya ce idan kana da wannan halin, Allah zai rubuta kai sabirun shakirun ne a wurinsa. Wa man nazara fi dinihi, da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na biyu, mutumin da ta gefen addini kuma yana dubawa ne ila man huwa fawqahu, waye ya fi shi, faktada bihi, saboda ya kwaikwayi wannan. Kaga kenan ta gefen duniya ka riƙa duba wanda ka fi, ta gefen addini ka riƙa duba wanda ya fi ka, wanda ya fi ka kai koyi da shi, kai gasa da shi. Waɗannan halaye guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan kana da su, to wallahi ka tsira daga jarabawar duniya gaba ɗayanta. Allah ka samu iya dacewa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amma man nazara fi dunyahu ila man huwa fawqahu, wanda ta gefen duniya yake duba wanda ya fi, fa'asifa ala ma fatahu, zai ta takaicin abin da ya rasa, zai ta takaici. Ka riƙa duba waye ya fi ka ta gefen duniya, to bakin ciki zai kashe ka, domin waɗanda suka fi ka suna nan da ɗimbin yawa. Yanzu wane mu ne muka yi firamare da shi, yanzu gashi abin da ya zama, ni ina nan. To da ka sa wannan tunanin, wallahi mutuwa ta zo maka, saboda ba za ka kama shi ba. Allah ya riga ya ɗaga shi. Ya ce fa innahu la yuktabu shakiran wala sabiran, ba za a rubuta shi a matsayin mai godiyan ba, kuma ba za a rubuta shi a matsayin mai hakurin ba. Wannan hadisin Amru Abdullah bin Amr bin al-Asi, wanda Ibnu Hajar ya ba da misali da shi. Hadisin yana da isnadinsa yana da rauni, yana da'ifu Tirmizi, hadisin 2512. Ibn Hajar ya kawo shi a matsayin ashahidu, a matsayin dalili wanda ke zama shaida game da abubuwan da suka zo a hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. To wannan dalili na farko kenan, matakin farko ne zai sa ka iya gode ma Allah shine ƙirga ni'iman Allah. To sai kawo mana dalili na biyu akan abin da ya gabatar, mu karanta. Wa qawluhu ta'ala, cewar Allah maɗaukaki, wa in ta'uddu ni'matallah. Wannan ya zo a Suratul Nahli, aya ta 18. Wa in ta'uddu ni'matallah, da za ku ƙirga ni'imomin Allah, la tuhsuha, ba za ku iya kididdige su ba. Ta yi magana ta ƙare. Kaga dama abin da manzon Allah ya faɗa mana, in dai muna son mu zama masu godiya ga Allah, mu dubi namu ni'imar da Allah ya mana. To ga abin da Allah ya faɗa: duk irin talaucin da kake ciki, duk irin jinyar da kake fama da ita, duk wata damuwar da ta same ka a rayuwa, da za ka aje su ka zauna ƙirga me Allah ya mun, Allah ya ce har ka mutu ba za ka ƙididdige ba. Kaga kenan abin da ma aka jaraba ka da shi ɗan kaɗan ne. Ba mamaki kana da lafiyar, illa dai kuɗi ne baka samu ba, shikenan baka samu kuɗi ba. To ka aje batun kuɗi kuro, ka zauna ƙirga ni'imar da Allah ya maka.
Bai baka kuɗi ba ko? Shi ɗin ma ba mamaki ya baka, dan a yau da safe ka karya ko? Ai ko da a ce dai 500 ka samu, ai dai Allah ya baka. Mai yiwuwa bai baka da yawa yanda kake so ba, amma dai bai hana ba, don kuwa da ka kwana da yunwa. To ka ƙirga ma ni'imar da Allah ya baka. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tuhsuha, har abada ba za ku ƙididdige su ba. Allah ka samu iya godiya gare ka. Kuma wannan ayat ta zo guri biyu a cikin Alƙur'ani. Kaga nan Suratun Nahli aya ta 18, sannan tana Suratu Ibrahim aya ta 34. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya ba ku duk abin da kuka roƙe shi. Sai ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku zauna ƙirga ni'imomin Allah ba za ku kididdige ba. Nan kuma sai Allah ya ce innal insana la zalumun kaffar, dan adam mai yawan zalunci ne, dan adam mai yawan butulci ne. Allah ka raba mu da wannan hali. Wato waɗannan ayoyi guda biyu kaga duk sun zo da tsari iri ɗaya, sai suka tabbatar mana da balaga ta Alkur'ani, wanda yana cikin dalilai da suke nuna maka Alkur'ani ya fi ƙarfin ɗan adam ya tsara shi. Wallahi Alkur'ani maganar Allah ne. Yanda Allah ya tsara Alkur'ani, an tsara shi da ilimi wanda kullum bayyana yake ga 'yan adam. Akwai ilimin da wallahi da ba a san shi ba ma game da Alkur'ani, saboda ilimin da ke cikin Alkur'ani ilimi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu kamar waɗannan ayoyin guda biyu, akwai malamin da ake kiransa Al-Imam Badruddin Az-Zarkashi. Al-Imam Zarkashi wani babban malami sananne a tarihi, masanin Alkur'ani, shekararsa 653 rabonsa da duniya. Yana da littafai da yawa, daga ciki akwai Alburhan fi Ulumil Qur'an. Littafin Alburhan ya shafi ilimin Alkur'ani. Akwai waɗanda suka rubuta ire-iren waɗannan littafai kamar Al'imamu Suyuti, Al'imamu Zarkani. Akwai littafan da yawa, amma nashi ya fi daɗewa, Alburhan fi Ulumil Qur'an. Ya dinga bayani game da ilimin Alkur'ani. Yana mujallar na farko shafin 177, ya ce min badi'i hadha nau'i ikhtilaful fasilataini. Maganganu biyu ne Allah ya yi, maganganu guda biyu. Na ɗaya ya aje ta a Suratun Nahali, na ɗaya ya aje ta a Suratu Ibrahim, kuma maganganun iri ɗaya, amma ƙarshen su ba ɗaya ba, ƙarshen ba ɗaya ba ne. Wannan aya ta Suratun Nahali, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, me Allah ya ce? Inna Allaha lagafurur rahim. Inna Allaha lagafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Wancan ayat ta Suratu Ibrahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kaffar. Kaga wancan ayan akwai zafi, wannan ayan kuma akwai sanyi, kuma duk suna magana akan ni'imar Allah. Sai ce wannan yana daga nau'in balaga da aka samu ta Alkur'ani. Ya ce dan in ka dubi ayoyin, almuhaddisu anhu wahidun, abubuwa abu ɗaya ne Allah yake magana a kai. Li nuktatin latifa wa zalika awwalul aya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Haka Allah ya faɗa kowace aya. Shine sai ya ɗauko bayanin wani malami ana kiransa Nasiruddin Ibn Munir a tafsirinsa game da wannan ayar. Ya ce kamar Allah yana faɗa ne yanzu, kamar in ka dubi wannan aya ta Suratun Nahli, inda za ku zauna ƙirga ni'imomin Allah ba za ku ƙididdige ba. Sai Allah Maɗaukaki ya ce inna Allah la gafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Ka ji ƙarshen wannan ayan. A wancan fa, inda za ku zauna ƙirga ni'imomin Allah ba za ku ƙididdige ba. Innal insana, lallai ɗan adam, la zalumun, mai yawan zalunci ne, kafarun, mai yawan butulci. Kaga kowace sai zama yanda Allah ya cika ta daban ne. Wanda shine Ibn Kasir yake cewa abin da Allah yake faɗa, da a ce kai ɗan adam, aikin da Allah ya ɗora maka Shine ka ƙirga ni'iman da ya maka, ka ce na gode, shikenan kawai a duniya. Ka ƙirga, Allah kamin kaza na gode, kamin kaza na gode, kamin, har ka mutu, iyakan aikin ka kenan. Allah ya ce inda wannan aikin kadai zai bar ma ɗan adam, wallahi mutum zai mutu bai gama godewar ba. Kaga kenan zai tashi a lahira akwai rara na aikin da bai cika ba, don haka sai Allah ya mar azaba. Allah ya samu gane. A ce ka zauna godiyar kurum, ka daina wai sallah da zikiri da komai, Allah kamin kaza na gode, kamin kaza na gode, har ka mutu ba za ka gama godiyar ba. To kuma inda wannan ne ibadar kadai, da makomar ka wuta ne, saboda kuwa da ba abin da zai hana Allah bai maka azaba ba. To sai Allah ya ce inna Allah lagafurun rahimun. A ƙarshe kenan a suratu Ibrahim, a suratu Nahl, Allah ya ce Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Wato ya maka ni'imar yanda ba za ka iya ƙirga ta ba, ko ba za ka iya godiyan ba, sai ce ya gafarta saura, amma dai ka yi godiyar gwargwadon hali, abinda ka iya. Ka dai san cewa ya maka ni'imar da har ka mutu ba za ka iya ƙirga su ba. Wannan shine abin da Allah yake so da kai. Idan ka ce na gode ma kaɗan, sauran kuma sai Allah ya ce to na yafe. A lahira sai ya ƙara maka ni'iman da tafi na duniya. Ka je da ya ƙarasa wancan aya. Wannan kuma sai Allah ya ce innal insana la zalumun kafar. To shi malamin nan ya ce fa hasala laka inda ahadihima wasfani. Kaga an samu siffofi guda biyu, kaunuka zaluman wa kaunuka kafaran. Kai dan adam mai yawan zalunci ne, kai dan adam mai yawan butulci ne. Shi Allah fa da ya ni'iman, inda i'ta'iha wasfani, siffofinsa guda biyu ne, gafurun rahimun. Wato kamar Allah yana cewa idan kai mai butulci ne, kai azzalimi ne, to duk abin da za ka yi ka jira za ka tarar da mai gafara mai jin kai. Kaga kenan Allah ba kamar ka ba ne. Idan dan adam ya zama mai butulci, dan adam ya zama azzalimi, to Allah kuma mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Uqabilu zulmaka bi gufrani, zan karɓi zaluncin ka da gafara idan dai ka nemi gafara din. Wa kufruka bi rahmati, idan kafircewa kai, butulci, ni kuma sai in ƙara maka wata ni'imar a ranar tashin kiyama. Fala uqabilu taksiraka bi tawfiri wala ujazi jafa'aka illa bil wafa'i. Duk wauta da ɗan adam zai yi da rashin godiya ga Allah baya sa Allah ya daina bashi ni'imarsa. Shine sai ya ce in ka dubi suratu Ibrahim, ita sura ce gaba ɗaya da Allah ya ware ta fi wasfil insan wa ma jubila alai. Suratu Ibrahim tana karantar da mu halin ɗan adam da irin abin da Allah ya gina ɗan adam a kai, da irin halayen da Allah ya ɗora ɗan adam a kai. Amma idan ka dubi suratun Nahali, ita kuma sai zama akasi. Allah yana siffanta ni'imomin da ya ma ɗan adam da dalilai da suke nuna ma ɗan adam ya kamata ya bauta ma Allah, wato dalilai waɗanda suke tabbatar da uluhiyar Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa kowace sura sai ta zo da tsarin ta daban. To kuma wannan ayar tana nuna maka ne akwai Allah, tana nuna maka akwai Allah, tun da yake ba za ma ka iya ƙirga ni'imomin Allah ba. Yana daga cikin abin da al'imam Yaqub bin Ibrahim al-Kufi, ana kiransa Abu Yusuf, ya fi shahara da wannan suna Abu Yusuf. Inda ka ji malamin fiqh an ce Abu Yusuf, a tarihi shi kadai ne, kuma ana ce masa alqadi al-qudat, alƙalin alƙalai, masani ne ba na wasa ba. Yana ma cikin jikokin sahabin Annabi Muhammad da ake kira Sa'ad bin Bujair, wanda an haife shi bayan rasuwar manzon Allah da shekara 100. Kaga tsakaninsa da Annabi babu yawa. Kuma idan ana maganan almajiran al'imam Abu Hanifa, to ba shakka yana daga cikin mafi girma.
Ba ma ciki ba, shine mafi girman almajiran al-Imam Abu Hanifa, saboda sai da ya makale mar tsawon shekara 17 baya rabuwa da shi, sai da ya samu karatu wurinsa. Kuma in kana maganar almajiransa, to su ne mafi girman masana hadisi da aka yi, irin su Yahya bin Ma'in, Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad, duk ɗalibansa ne. To shi wannan malami Abu Yusuf, Allah ya masa rahama, wanda an ce ya kai shekara 96 kafin ya rasu. Allah ya ba shi tsawon rai, ga kuma ilimi, ga hidima ga addini. Za ka ga tarjamasa littafin Siyaru a Alamin Nubala na Limamu Zahabi, mujallar na 8, shafin 837. Al'imamu Abu Yusuf ya ce, "Inna Allah azza wa jalla khalaqaka." Allah shi ya halicce ka. Wata yana magana da ni da kai, yana magana da mu. Allah shi ya halicce ka. To da Allah ya halicce ka, ja'ala fika alatin, sai ya saka maka wasu injina a harshenmu na yau. Wato Allah ya saka maka injin injin a jikinka waɗanda suke aiki, abubuwan da suke aiki a jikinka, wanda ko a yanzu likitoci, masana ilimin likitoci sun faɗa, sun tabbatar injin da ke aiki a jikin ɗan adam guda 79 ne, guda 79. Abinda ake nufi da injin, don kamar a zamanin Abu Yusuf shi yana kiransu al'alatu, amma a yanzu ana kiransu organs. Abinda ake ce ma organ, wasu injina ne, kowane da irin aikin da yake a jikin ɗan adam. To idan da za ka ƙirga su, kowane mutum yana da guda 79. Shine al-Imam Abu Yusuf ya ce, ka gaya min sakan guda da ka iya sanin yadda injin ɗaya yake aiki. Akwai shi? Babu wanda ya sani. Injina guda 79 suna aiki a jikinka. Gaya min wanda ya san lokacin da injin ɗaya yake aiki. Ya ce a jaza ba'adu jawarihika an ba'adin. Kuma waɗannan injinan Allah ya baka tun daga ran da ka fito duniya, tun daga ranar da aka haife ka, waɗannan injinan aiki suke. Sai ya ce wa huwa yanquluka azza wa jalla min an halin ila halin. In ka lura, sai Allah da kansa, ba injin ɗin ba, injinan ba sa wannan aikin, amma Allah yake daɗa gudanar da injinan, yana gyaran su. Saboda ka da can kana jinjiri, sai gashi ka fara zama, daga zama sai ka fara rarrafe, daga rarrafe ka fara tafiya. Shin ya aka yi jikinka yake canzawa? Wa yake canza wannan jikin? Kai kake yi? Kai ka san ba kai kake yi ba, babu shakka. To me ke faruwa? Ai waɗannan injina suke aiki, kuma injinan inda an bar yanda Allah ya ka zo duniya, inda an barka da su, da ba za su kai ka ko ina ba. Amma sai Allah yana kwaskwarima, yana canza su. Akwai abin da Allah ya ba ma jinjiri, amma da zaran mutum ya bar lokacin rayuwa na yarantaka, sai Allah ya kau da shi, sai ya canza, sai ya kawo wani. Shine al-Imam Abu Yusuf ya ce yanquluka azza wa jalla an halin ila halin. Allah ya ɗauke ka daga wannan hali ya kai ka wancan hali. Da kana tafiya, kana rarrafe, ka dawo kana tafiya. Yanzu an waye gari, yanzu ka zama babban mutum, har ma kana da 'ya'ya da jikoki, har ka yi furfura. Wai shin canjin da ake samu a jikinka kai kake yi? To wannan shi ke nuna maka akwai Allah. Idan ba ka yi, ai akwai mai yi ko? Banza ba zai yi banza ba, babu ko shakka. To shi yasa wannan magana tana littafan tauhidi da malamai suka yi, kamar Kitabu Tauhid na Ibnu Manda, zaka gani a mujallar na 5, shafi na 305. Ya ce kuma Allah ya yi waɗannan ayyukan, da ya gama sai ya ƙi nuna maka kansa. Don za ka ce, to ni da inda akwai Allah ai da na gan shi, ni ban yadda akwai ba. Sai ce to bari yi maganin ka.
Ja'ala nafsaka alaika hujja. Duk abin da Allah ya yi, ran da yake jikinka sai Allah ya hana ka ka gan shi. Rai ne a jikinka, sai Allah ya hana ka ka gan shi. Babu shakka kowane ɗayanmu a nan ya san yana da rai, kuma mutum ko da kafiri ne ya san akwai rai, akwai mutuwa. Shi ya bambanta matacce da rayayye, shi ya bambanta matacce da rayayye. Wannan yana da rai, saboda haka yana motsi, yana abubuwa, amma da an cire rai sai kaga baya iya komi. Amma inda zaka kawo gawa da mai rai, babu bambanci ta jikinsu aiko ta jiki ba za ka taɓa gane bambanci ba. Shin akwai wanda ya taɓa ganin ransa? Kaga babu wanda ya taɓa ganin rai. Amma ka yadda akwai rai a jikinka? Yace ina yadda. Sai Allah ya ce to barin hana ka ka ga ranka. Idan ka ce sai ka ga abu za ka yadda da shi, ka taɓa ganin ranka? Baka taɓa gani ba, amma ka yadda kana da rai ko? To sai Allah ya ce ba za ka ga zati na ba a duniya. Wannan jarabawa ce, kuma ga misali an baka in kana da hankali. Shi yasa Abu Yusuf ya ce ja'ala nafsaka alaika hujja. Sai Allah ya saka rai da ya baka ya zama hujja a kanka. Idan ma kana ganin baka yadda da Allah ba ne saboda baka ganin shi, saboda ilimi na kimiyya a yau cayi mu traditional science ai akwai ka'idoji da ake yadda da abu. Duk abin da baka iya tabbatar da shi ba, babu shi. To gaya min, kana da rai ko baka da shi? Duk ilimin ka na kimiyya, ka yadda kana da rai? Ina da rai. Nuna min shi. Ka duba duk ilimin dan adam, duk kere-keren da muke da bincike da komi, har yau babu dan adam da ya taba nuna mana yadda siffan rai yake. Shi yasa Allah ya ce yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ce al'amarin rai na Allah ne. Allah ya faɗa. Ai wannan ƙalubale ne ga duniya. Ina masana waɗanda ke ganin sun yi nisa a ilimin kimiyya? Ga abin da Allah ya ce ƙulin ruhu min amri rabbi, rai al'amarin Allah ne. Akwai wanda ya isa ya nuna mana shi a yau? Kaga Alkur'ani ya tabbata gaskiya, al'amarin rai na Allah ne. Har zuwa yau da mara lafiya da likita mutuwa ake. Ko akwai mai tabbata? Da wani ya san inda ran yake, da ya yi ƙoƙarin ya dakatar don kar ma ya mutu. Amma babu yadda za a yi, in dai lokaci ya yi dole sai an tafi. Allah ya sa mu cika da imani. To saboda haka yasa Allah ya sa maka waɗannan, ya ce saboda ya tabbatar da hujja a kanka. Za ka gani a littafin Alhujjat fi Bayanin Mahajja, wanda ya zo a sharhin hadisi na 27 a littafin. Mun gabatar da bayani a kansa a wannan littafin, wanda ma masana ɗin sun tabbatar da abubuwan ban tsoro game da halittar ɗan adam, wanda ni'imomin har ɗan adam ya gama rayuwarsa ba zai taɓa sanin wasu ba, ba za ka iya sani ba. Inda ake cewa jikin ɗan adam yana da cell wanda ya kai miliyan 500, wanda ni na karanta wannan ta bayanin wasu masana ilimin kimiyya. Waɗannan cells da suke jikin ɗan adam wanda sun kai miliyan 500, a kowane awa 24 Allah yana canza su. Duk awa 24 Allah yana canzawa. Kar ka yi tsammanin jinin jikinka a satin da ya wuce shine yake jikinka har yanzu. Wallahi ba shi ba ne, canza shi Allah yake. Wanda ake cewa hatta fatar jikin ɗan adam, na karanta wannan, fatar da kake gani ga ta nan a jikinka, wallahi ba ita bace a wancan watan da ya wuce, domin duk sati 2 sai Allah ya canza. Amma ba ka iya sani ma ana maka aiki, baka ma sani ba. Amma za ka iya lura, ai za ka ga ka kuje, shikenan dai wani lokaci kuma ka duba sai dai tabo. A to waye warkar da wannan? Kar ka yi tsammani wai sai ka je asibiti ko baka je ba, mai iko zai warkar da kai. Shi yasa al-Imam Razi, Allah ya masa rahama, wanda yake da tafsirin at-Tafsirul Kabir, shi ma shekararsa 841 rabuwansa da duniya. Al-Imam Razi, in ka dubi tafsirinsa, ya ce yana fassara waɗannan ayoyin da muke magana a kai, ya ce almisalu, misali ɗaya da za mu baka, Al-luqmatul wahida, in ka gutsiri loma ɗaya, wannan loman ya litaba'aha fil fami, ka gutsiri loman kafin ka sa a bakinka, to ka zauna ka yi tunanin abu biyu, in ji al-imamun Razi: fanzur ila ma qablaha wa ila ma ba'daha. Abinda ake so da kai, wannan lomar kafin ta zo bakinka, me ya faru da ita, da me aka yi ta, wa ya yi? Ka yi ta tunani. Ai ƙarshe za a ce, to in ma tuwon masara ne, masara ce ko? Masaran kuma fa ya aka yi? Ai hatsi ne, shi kuma ya aka same shi? Tsirowa ya yi, ko ba haka ba? Sai da aka samu ruwan sama. Ya ce ka yi ta lissafi ni'imomin da Allah ya kafin a samu wannan lomar kaɗai. Sannan kuma in ka sa a bakinka zuwa fitowar loman, ni'ima nawa take wannan? Ni'ima nawa take jikin wannan? Shine ake cewa babu wanda ya isa ya ƙirga waɗannan ni'imomi, saboda in ka dubi yadda Allah ya tsara bakin naka shi kansa, sai Allah ya zuba maka haƙora. Waɗannan haƙora saboda me? Saboda ka riƙa tauna abin da yake mai tauri. Kuma in ba dan haƙoran nan ba, da za ka samu matsala ta wajen cin abincin. To sai Allah ya baka haƙora, haƙoran ma aka dinga canza maka. Lokacin kana yaro ɗan ƙarami jinjiri, bai kamata a baka haƙoran ba, sai Allah ya hana. Don inda ya baka haƙora, za ka yi ta cutar da mamanka ne. In ka sa nonon ta kai ta cizo. Sai Allah ya hana haƙoran. Sai Allah ya hana. Sai da aka kusa yaye, sai Allah ya fito da haƙoran guda huɗu. Mata ki yadda ko dan zafin cizon ɗan ta yaye shi. Ana nan da ka kai lokacin da ya kamata a ce a fara cin abinci, sai Allah ya kawo haƙora aka baka. Amma kafin haƙoran su gama cika, sai da aka samu shekaru da yawa. Lokacin da aka tabbatar ai haɓanka ya kai ya tauna ƙashi, to sai aka baka haƙoran sun cika. Yanzu aka ga mutum yana ta fama da duk wani nau'in abinci, da nama ne, da mai tauri da mai laushi. Ni'imar haƙori kurum. To idan ka ɗauke ni'imar haƙori, harshen fa da Allah ya sa a bakinka, wannan harshe yake zaƙulo in akwai ƙarfe a cikin abincin zai fito da shi. Idan da a ce akwai allura a cikin abinci, wallahi kaga dai ido baya cikin bakinka, amma sai ka gane za ka fito da shi. Wannan harshen shi yake sauwaƙe maka yanda za ka riƙa juya abincin, haƙora suna taunawa. Idan kuma ka dubi bakin naka, in babu yawu, ya za a yi abincin wai ya wuce? Ai taunan ba zai yiwu ba. Sai Allah yana fitar da yawun. Wai daga ina yawun yake fitowa? Wannan kuduran Allah ne. Allah yana fito da yawun, yana kwaba abincin. Sannan sai Allah ya baka makogwaro da zaka iya haɗiyewa. In ka haɗiye, ya fada cikin tumbi. Na taɓa karanta wani bayani wanda journal na science, ana cewa yawun ɗan adam, ƙwayar halittan da Allah ya zuba a ciki, masu hidiman sarrafa abinci sun fi adadin yashin duniya. Ni na karanta wannan, kuma bayani ne na masana kimiyya. Ƙwayan halitta da ke cikin yawunka waɗanda suke hidima gare ka, bayan ƙwayan halittan da suke tumbinka, halittu ne waɗanda suke sarrafa abincin. To yanzu mun ce gab jikinka akwai injin guda 79, illa iyaka ka ci abinci da safe da rana da yamma. Kar ka manta, abin da ido yake buƙata daban ne, abin da ƙwaƙwalwa take buƙata daban ne, abin da ɓargo yake buƙata daban ne. Wa yake sarrafa wannan ya ware a tumbinka, ya aika ma ido nashi, ya aika ma ƙwaƙwalwa nashi, ya ba ma ɓargo nashi, har ma kake iya walwala a duniya? Wa yake wannan? Shi yasa Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Wallahi inda za ku zauna ƙirga ni'imomin Allah, ba za ku iya ba. Akwai malamin da yake cewa a rana guda, ban san gaskiyar wannan ba dan amma na karanta ba shakka, ya ce fa innahu yatanaffasu fil yawmi wal layla, a rana ɗaya kana numfashi 24 alfa nafasin, kana numfashi sau 24,000 ne. Ban tabbatar da gaskiyan shi ba. To amma Malamin ya ce kullu nafasin ni'imatan minhu. Ai kar ka manta, ka ja iska ka fitar ni'ima ce. Bare ma a yanzu mun sani, je ka asibiti ka gani, wani an sa shi a oxygen, kuɗin oxygen ɗin kaɗai da yake sheƙa ya fitar, in an gaya ma lissafin abin mamaki ne. Amma kai Allah ya sauwake maka, za ka ja iskan ka fitar sau 24,000. Ya ce to yanzu ana son ka yi ma Allah godiyar numfashi kurum. Fa'iza kana adna ni'imatan alai, malamin ya ce ni'ima mafi ƙanƙanta wanda Allah ya maka ita ce ni'imar numfashi. Za ka sheƙa ka fitar, ni'ima ce mai sauƙi. To ita kanta guda 24,000, inda Allah zai ce a kullum ka gode mun sau 24,000, ai kai ka san aiki ya same ka. Sai malam ya ce fa mazannu bima fawqa zalika wa a'zamu minhu. Idan numfashi ni'ima ce mafi kankanta, to me zatanka kuma game da ni'imar da tafi numfashi, wanda kuma tana nan a tare da mu? Allah ka samu iya godiya ga ni'imarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.